بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora a kan tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun kwana ƙarƙashin ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da bayanin hukuncin irin mu'amalar da za a yi da maraya. Misali, idan an mutu an bar shi yana da dukiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa'anda za su kula da shi za su iya ɗaukan dukiyarsu su haɗa da ta wannan marayan a juya bisa kuma adalci da tsoron Allah, amma a ciyar da shi a cikin dukiyarsa, a tufatar da shi a cikin dukiyarsa, a ɗau nauyin jinyarsa da iliminsa a cikin dukiyarsa gaba ɗaya. Bayan kuma ya kai shekarun balaga, ya yi hankali, to he a lissafa dukiyarsa kuma he a danka masa ita a hannunsa bisa adalci da kuma amana, bisa yadda aka daidaita a kai. To shine a ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da ya ga dama da ya ƙuntata wa al'ummar musulmai wajen ƙin yadda jama'a su haɗa dukiyarsu da ta marayun, amma haɗawan su kansu wakilan marayun zai taimake su. To shine Allah ya ce shi mabuwayi ne, mai rinjaye ne a cikin al'amuransa, kuma gwani ne a cikin ayyukansa. Ya ce ware da ya zo fi fada'ilul infaqi, cikin falalar ciyarwa alal yatim akan maraya, qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Annabi ya ce man sana'a da'ama, wanda ya shirya abinci, wa ahadara ma abu yatiman, ya kira maraya domin su ci wannan abincin tare, wajaban lahul jannatu, aljanna ta wajaba gare shi. Ma'ana a nan ba wai ka ci ka rage masa abincin, bayan an gama maka an baka, to ka kira shi ku zauna ku ci tare da shi abincin, saboda tausayawa cewa ba shi da uba. To wannan duk wanda ya aikata haka, Annabi ya ce aljanna ta wajaba gare shi. Yanda hadisin ya zo a cikin Musnad, Manzala sallallahu ya ce duk wanda ya tattaro maraya, shi ko maraya wanda ya rasa uba shine maraya. Daman wanda yake uba da uwa ɗa ne yake fita a tsakaninsu. To wanda uba ya mutu to shine maraya a shari'a. Manzala sassala ya ce duk wanda ya taro maraya, ya taro shi, ya ebe mar kewa kamar yana tsakanin iyayensa guda biyu, kuma a matsayinsa na musulmi, ka kira shi zuwa ga abinci da abin sha, hatta yastaganiya anhu, har ya wadatu ya ci abincin ya ƙoshi, ya sha abin sha ya ƙoshi, wajabat lahul janna. Annabi ya ce aljanna ta zama wajibi akan wannan mutumin da ya wannan hidima. Wa qauluhu, da kuma faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati.
Manzo Allah ya ce ana ni, in ji manzo Allah, wa kafilul yatimi, da wanda ya reni maraya, ya kula da maraya, ka hataini fil janna, kamar abubuwan nan ƙwaya biyu ne a aljanna. Ma'ana a nan shi shau bai kawo ƙarshen maganar ba a cikin hadisi, amma yanda ya zo a ruwayar Turmuzi da Kasari bin Sa'ad, ya ce manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, da ni da mai kula da maraya kamar abu biyu ne. Wa ashara, sai annabi ya nuna, ma'ana bi asbu ai da ‘yan yatsunsa, ya'ani as-sababatu wal wusta, ma'ana da manuniya da alwusta, wannan yatsa ta tsakiya doguwar. Mazala ce to ni da mai kula da maraya aljanna kamar haka muke. Dogon yatsan shine manzon Allah, ma'ana as-sababa gajeren, ma'ana shine mai kula da maraya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ta ƙara zuwa wanda ta zo a Bukhari a cikin sahihinsa, manzala ya ce ana ni wa kafilul yatimi fil jannati, da ni da mai renon maraya, mai kula da shi, ma'ana muna cikin aljanna. Haka za haka nan. Wa ashara, sai annabi ya ƙara yin nuni bisababati, da manuniyarsa, wal wusta, da yatsan tsakiya, wa farraja bainahuma shi'an, ma'ana he dan buɗa tsakanin yatsun guda biyu. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kitabu talaki. Ya zo a Muslim a ruwayar Aba Huraira, idan Allah ya tabbata gare shi, manzala ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahatayn fil janna. Manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce mai kula da maraya nasa ko ga wanansa, manzala ya ce to shi da shi kamar wa'annan yatsun ne a gidan aljanna. To wa ashara, manzala ya yi ishara bis sababati wal wusta, ma'ana da manuniyarsa da babban yatsa. Wa kaifa yaf'alul mar'u, yaya ɗan adam zai aikata iza kafalal yatima, idan zai reni maraya? Duk wanda aka mutu aka bar masa maraya, namiji ko mace, a ƙarƙashinsa, to ya zai aikata da maraya? Hal yadribuhu, shin zai dake shi ta'adiban, saboda ladabtarwa, aw la yadribuhu, ko kuma ba zai dake shi ba? Tunda kamar kwalba ce shi maraya, kamar koyi ne, ma'ana hatsari ne. Samun aljanna ta hanyar sa ba wahala, shiga azaba ma ta hanyar sa ba wahala. To shine suka ce to ya za a yi da shi? Shin hal ya durbuhu, za a iya dukansa ta'adiban dan aladabtar da shi, aw la ya darbuhu, ko kuma ba za a doke shi ba? Li'annahu, saboda cewa shi maraya, warada wa'idun shadidu, ma'ana narko mai tsanani, azaba mai tsanani ta zo fi darbil yatimu, cikin wanda ya daki maraya, cewa Allah zai azabtar da shi. Walakin sai dai wannan azabar laisa haza, bai kasance wannan ɗin ba, fil darbi, a cikin dukansa, litarbiyyatihi, domin a yi masa tarbiya. In laifi ya yi kuskure, ana son a ɗora shi akan hanya, wannan babu laifi dan an mar bulalo saboda ya ji tsoron mai kula da shi, ya ɗora shi akan hanyar da ta dace. Wa ɗalaban kuma wa islahu, kuma domin gyaransa. Fa innahu, saboda cewa shi rabbul kammati khairul yatimi min luqmati hulwatin akalaha. Kula da shi, yin hukunci ga ubangijinsa, ma'ana uban ɗakinsa mai shi, kairun, shine ya fi lil yatimi, ga maraya, min luqmatin hulwatun akalaha, da ka daddaɗan abinci lomar da zaka ciyar da shi, to ka dake shi dan ya tarbiyantu, za ka samu lada sama da abinci kyakkyawa mai maiko da za ka ba shi ya ci. Faman darabahu, duk wanda ya daki marayan, ta'adiban, domin ya ladabtar da shi, wa ɗalaban, domin nema da marayan, lil istiqamatihi, domin ya daidaitar da shi akan hanya, fala haraja fi zalik, babu laifi cikin wannan, wala ismu, kuma babu zunubi. Wa man darabal yatima, wanda ya daki maraya, liddafihi, saboda rauninsa, ba shi da gata, fakat kawai saboda ba shi da gata, Ba shi da mai mar kadu, to fa zalika huwal ismu, to wannan shine bawa yayi zunubi. Amma inda yayi laifi, yayi kuskure, ko kuma zai yi shishigi a cikin wani abun da zai iya bata tarbiyarsa, dan an dake shi, an ladabtar da shi, wannan duka babu komai a cikin addini. Wannan shine ƙarshen bayani akan wannan tambayar da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa yasalunaka anil yatim. Sai Allah ya ƙara shiga wani hukuncin, yake kira ga mazan musulmai. Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Ku maza, wala tankihu, kar ku aure al mushrikati, mace mushrika, hatta yu'minna, har sai ta yi imani. Dukkanta, duk yanda ta ɗau hankalinka, kar ma hankalinka ya je kanta, ya tafi kan musulmai, har sai ta yi imani. Sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya, kana wahidun minas sahabati, wani daga cikin sahabbai, tazawwaja, ya yi aure, bi ammatin, da wata baiwa. Wani daga cikin sahabbai ya auri wata baiwa, wa huwa Abdullahi ibn Rawaha, ma'ana shine Abdullahi ɗan Rawaha, ma'ana mai yaban manzon Allah. Wa Huzaifatu bin al-Yaman, da Huzaifa ɗan Yaman, kilahuma, dukansu su biyun, kana yamluku ammata, kowa ya mallaki kuyanga. Da Abdullahi ibn Rawaha da Huzaifa ibn al-Yaman, dukansu kowa ya mallaki kuyanga. Fa ta qaha, he yan tata, wata zawaja biha, he ya aure ta. Kuyangarsa ce, he yan tata, bayan ya yanta ta, he ya aure ta. To fa ayyaru bizalika, to shine he Allah ya aibata su da abun da suka yi nan, saboda manya ne. Shi Abdullahi bin Rawaha yana daga cikin masu bawa manzan Allah kariya. Sai dai kawai wanda yake sama da shi shine Hassan ɗan Sabit. Ma'ana idan an yi waƙa, an zagi annabi, an gaya mar baƙaƙen maganganu, an mar jifa, to Abdullahi bin Rawaha shi yake mai da martani, yana ba manzan Allah kariya, yana mar kariya. Eh, wani lokaci da aka yi wa annabi wani zambo ne mai tsanani, annabi ya ce wa zai iya mayar da martani, amma a wajen martanin kar kuma ya taɓa nasabata, tun da ‘yan uwana ne, ‘yan uwana ne. Wajen mai da martanin, ya za ka iya zare ni kamar yadda za ka zare gashi a cikin kulli? Bai san an yi ba. Abdullahi bin Rawaha ya ce zai. Yana buɗe bakinsa, annabi ya ce dakata, bara ka iya. Ina Hassan ɗan Sabit? Ya ce gashi. Ya ce to kai za ka yi, amma ka nemi Abubakar ya ƙare ka da nasaba a cikin Larabawa, ka san yanayin dangantaka, to sai kai. Annabi ya sauka kan kujerarsa, Hassan ɗan Sabit ya hau. Sai annabi ya ce uhujuhum wa ruhul qudus ma'aka, ka zambace su, Jibrilu yana tare da kai a cikin wannan martanin da zaka ba. To ruwaya ta ce a wannan ranar shi Abdullahi bin Rawaha, he da Allah ya turo baiti 70 daga wajensa, baiti 70, ya ce Hassan ɗan Sabit ya ƙara a cikin wannan. Shi Abdullahi bin Rawaha babba ne. Huzaifa ibn Yaman ɗin nan shi ma babba ne. Shi ne annabi ya sanar da munafukai, munafukan Madina, munafukan musulmai. Huzaifa shi ne ya san su. Don manyan sahabban nan ba su san su ba. Shi yasa lokacin da Sayyidi Umar ɗan Kaɗau yake halifanci, yana matsawa Hassan, ina dai bana cikin su, tunda kai annabi ya gaya maka, ina dai ni bana cikin su. Ya ce Umar, ba ka cikin su, amma da ka yau kar ka ƙara tambaya ta akan wani, kai dai baka cikin su, sirri ne tsakanina da annabi. To sai bi Umar he ya lura idan an yi rasuwa a Madina, he ya zauna a gida, he ya tambaya, shin Uzaifa ya je jana'iza? In Uzaifa ya je, he ya fita, he ya je, ya san wancan baya cikin munafukai. In kuma Uzaifa bai je ba, sai dai Umar he ba zai je.
To dukansu manya ne. To he suka yanta kuyangunsu kuma he suka aure su. To shine he Allah ya zarge su, ya ce lima, saboda me, la ya tazawwaju hurratun kufu'an lahu, me yasa ne baraka aure mace sa'ar ka ba? Ma'ana kufu'an shine sa'a a aure. Wannan yana daga cikin sharaɗi, daidai in mata ce ta yadda ko waliyanta suka yadda. Misali yanzu kai ko firamare ba kai ba, amma ita digiri ne. To a ƙa'ida ba ra'ayi aure haka he in ita ta ce ta yadda za ta auri wannan wanda bai yi firamare. Amma a ƙa'ida ana son ita ma ta auri mai digiri, shine sa'a. He dai in ita ta yadda ko waliyanta suka yadda, shike nan he a haɗa ta da na ƙasan kawai. Kuma wani abu ya faru ta kama bakinta. Ko kuma mace ce ta haddace Alƙur'ani, tana da tarbiyya, ɗaliba ce, kai kuma ko kawai baka sauke. To sa'a ana son sa a aure, sai dai in ita ta yadda ko waliyanta ta yadda. To shine aka ce limla lima, saboda mene, la ya tazawwaju hurratan kufu'an lahu, ba zai auri sa'arsa ba. Ka auri yama, za ka yanta kuyanga ka zo ka aure ta. To shine Allah ya ce ya saukar da wannan aya dalilin wannan abun da suka yi. Allah ya ce to wala tankihul mushrikati, kar ku yarda ku maza ku auri mushrika, alkafirati, kafira, hatta yuminna, har sai ta yi imani. Haramun, ma'ana haramun ne tazwijul muslimu bil kafirati, musulmi ya auri kafira. Kafira ita ce wacce ba ta da addini, wacce ba ta da addini. Wala ammatun muminatun, Allah ya ce wala ammatun, baiwa, kuyanga, amma muminatun, mumina, musulma, kairun, ita ce tafi alheri, min mushrikatin, daga mace mushrika, hurratin, ya. Wannan ya ce amma kafura ce, wannan kuma baiwa ce musulma ce. Allah ya ce to ku auri baiwar musulmar akan ku auri ya kafura. Walau a'jabatkum, ko da ta burge ku, ko da ta burge ku wajen kyau, li jamaliha, saboda kyanta, wa maliha, ko saboda kudinta, kana ganin zaka ci banza. Allah ya ce a amma wa haza, wannan ayar maksusun bigairil kitabiyya, an keɓance banda Kirista. Kirista zaka iya aurenta, eh, Kirista zaka iya auren Kirista, amma mushrika wacce ba ta da addini, yanzu irin masu bautan ranan nan na dutsen Liji, to duk kudinta, dukkanta da haskenta, ka watsar da ita. Masu bautar ɗan maraki, su ma duka watsar da su. Wannan saboda mushrikai ne tsantsa, ba su da tunanin hankali mai kyau, saboda ɗan maraƙin zai iya jinya, likitan dabbobi suke ɗaukowa yake masa allura, kuma shi ne ubangiji, a zo a yi masa allura. To kaga ina hankali a wajen, ina lissafi? To wa'annan duka karka yi daka su. Wal muhsanatu min allazina utul kitab, katangaggiyar mace Kirista, Kirista mai tarbiya, wannan zaka iya aurata. Allati nazara fi akhir sura, wanda ya sauka ƙarshen sura. Man arada, wanda yake nufin an ya tazawwaja, zai yi aure, falyaktar, ya zaɓi muslimatan, musulma, muminatan, ya zaɓi mumina. Ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce tunkahul mar'atul arba'i, idan mutum zai yi aure, ya yi aure don abu huɗu. Limaliha, ka auri matar don kudinta. Wali hasabiha, ka aure ta don dangantakarta, yasuwana ne misali, daga an faɗi babanta kowa ya sani, ba wacce za a yi ta kwatance. Wali jamaliha, ko dan kyanta. Wali dinaha, ko dan addininta. Abu huɗu kenan.
Dukiyarta, dangantakarta, kyawunta, addininta. Sai Annabi ya ce, to amma zan baka shawara, fasfar, ka zaɓi zati dini, ma'abuciyar addini, taribar yadaka, hannunka zai tabbata. Misali, in ka aure ta don kyau, wani lokaci ne kawai za ka nemi wannan kyan, za ka rasa shi kafin ta girman. In dan dangananta ne, in uban ya rasu ko uwar fa, za ka sako ta? In dan kuɗin ne, kuɗin ma zai ƙare, in bai ƙare ba zai koma wajen wasu 'ya'yanta a kanka. Amma shi addini baya karewa, baya tsufa. Yasa Annabi ya ce ka auri ma'abuciyar addini. Annabi ya ce man arada, wanda ya yi nufin an ya tazawwaja, zai aure, falyanzur ila zati dini, ka dubi ma'abuciyar addini, walau kanat damimatu, ko da makaskanciya ce, ma'ana ko da ya talakawa ce. Fahiya abdalu, ita ce tafi, min jamilatin, daga kyakkyawa, ladina laha, wacce ba ta da addini. Ka samu wata baka gajeriya ya fi akan doguwa fara arniya, ko wacce ba ta damu da addini ba. Wancan yar bakar taka ta fi kwanciyar hankali. Wa in kanat mamlukatan, ko da a bar mallaka ce, ko da baiwa ce, ma'ana wani ne ya mallake ta, an muta katan, ko kuma wacce aka yanta ta ne, diniyata, amma mai addini, fahiya abdalu, shine ita ce tafi, min nasibatin ganiyata, daga mai dangi, mai zuriya, kuma yar masu kuɗi, da ladina laha, wacce ba ta da addini, wacce makaskanciyar tafi. Kana wahidun min salihin, ya ce wani daga cikin salihai bayan Allah ya kasance, inda bintu, yana da ɗa, bari'atan, mai biyayya, yana da ya mai tarbiyya, mai biyayya. Fakaɗa bahar rijalu min kullin nawahi, mazaje suna ta neman ta daga yanki wancan ɓangaren, su zo can, daga can a zo, saboda tana da tarbiyya, tana da addini, kuma tana da kyau. Wa kana indahu abdun, shi kuma baban yana da bawa. Shi baban bawan Allah salihi ne, ma'ana waliyin Allah, waliyin Allah, amma yana da bawa. Ya ƙulu lahu, yuqalu lahu Mubarak, sunan bawan Mubarak. Shi bawan mutum Mubarak sunansa. Walidu Abdullahi ibn al-Mubarak, shine ma'aifin Abdullahi ibn al-Mubarak. Abdullahi ibn al-Mubarak wani babban malami ne da aka yi a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ma'aifinsa ne, shine bawan Mubarak. Fada ahu, shi mai gidan wannan malamin he ya kira Mubarak ɗin, bawan nasa. Wa qala lahu, he mai gidan ya gaya wa bawan, ana ushawiruka, ni zan yi shawara, na kira ka ne don mun shawara. Kaga ya mutunta shi, inda bawansa ne, mai marbauta ne a ƙarƙashinsa. Binti balagat sunnat tazwij, yata ta isa shekarun aure, in ji mai gidan yake gaya wa bawa. Wa kaɗa bahar rijalu kullum, mazaje da yawa sun zo suna neman ta. Wa ana ahibbu an tushiru li bi ra'ayi fiha, amma buƙata ta ka bani shawarar ra'ayinka, me tunaninka kai? Samari dai sun yawa, kuma duk irin wa'anda ake so akwai su a ciki. Me shawararka? Qala lahu al-ab, bawan ya ga mai gidansa, ya ce anta min al-arabi, kai balarabe ne, kana daga cikin Laraba. Al'arabu, su Larabawa a wajen aure, yaktaruna nasaba, suna duba dangantaka. Kai ɗan dangi ne, kai ɗan zuriya ne, yaya iyayenka suke? Wannan shine abin da Larabawa suke bincike a aure. Ya ce to kai Al'arabu yaktaruna nasaba, Larabawa suna neman, suna duba nasaba ne, arrafi'i, maɗaukakiya, wanda daga an kira babanka duk gari ya san shi. Amma Laraba ba sa son auren yar ko aurarwa wanda za a na gidansu yana kallon kudu, akwai ceniya, akwai rijiya, ai ta kwatance tukunna a gane wannan nasabar ka ba ɗaukakekkiya ba ce. Laraba ba sa son. Ya ce to ku Laraba ne, Laraba suna son dangane babba. Wa ahlu zamanika, ya gaya masa ra'ayi da wa ahlu zamanika, 'yan zamaninka kuma, yaktaruna al'amwala, suna nema wa 'yarsu ne mai kuɗi, mai kuɗi suke nema wa 'yarsu ya aura. Ya ce wa nabiyuka, annabinka kuma Annabi Muhammadu, yaktaru dina aƙal, shi annabi kuma addini yake. Kaga ya bashi ra'ayi. Laraba suna duba nasaba maɗaukakiya, 'yan wannan zamanin suna zaɓen mai kuɗi, annabi kuma ya zaɓi mai addini. Ya ce to ka ji dai ra'ayi guda. Faƙala lau, he mai gidan ya gaya bawa, aktaru maktaran nabi sallallahu alaihi wasallam, to ni na zaɓi abinda annabi ya zaɓa. Inda annabi shi mai addini yake buƙata, ni ma na zaɓi mai addini. Amma wa ma ra'aitu ahadan, mai gidan ya gaya bawa, ni ban ga wani mutum ɗaya ba a hasana dinan, mafi kyautata addini, minka, daga kai bawan, indi a ni ban ga mai tsayar da addini sama da kai ba. Zawwatuka iyaha, na aurar maka da ita. Ya aurar masa da ita. Haza wannan to walidu Abdullahi bin Mubarak he ta haifa da duniyar musulunci take alfahari da shi, saboda ba nagari ne ba. Kaga addini aka gani a wajensa, amma bawa ne, ba mai kuɗi ba ne, ba mai nasaba ba ne, a ƙarƙashinsa mai bauta ne, amma ya ba shi yarsa. Yar ya ta haifi ɗan da duk duniyar musulunci ana alfahari da Abdullahi bin Mubarak, allazi dabaqal afaqa bil ilmi, yace wanda ya cika duniyar musulunci da ilimi. Yace wala to anan Allah ya yi magana maza cewa in za ku yi aure, ku aure mumina ko da baiwa ce. To anan kuma Allah zai yi magana da su matan su ma wajen zaɓin aurensu. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina, kuma mata musulmai kar ku yadda ku auri maza mushrikai, alkufaru, kafirai, hatta yuminu, har sai sun yi imani. Kuma matan musulmai kar ku yadda ku auri maza mushrikai hatta yuminu, har sai sun yi imani. Wala abdu mu'min, bawa mumin, khairun, shi yafi, min mushrikin, daka kafuri da. Bawa mumini shi yafi alheri da kaɗa mushriki. Kamar yadda a wajen maza aka ce baiwa mumina ita tafi daga mushrika ya, to su ma matan bawa namiji mumini shi yafi musu akan su auri namiji ɗa mushriki. Walau a'jabakum, Allah ya ce ko da ya kayatar da ku, limalihi, ga dukiyarsa, wa jamalihi, da kyansa. Ula'ika, Allah ya ce to wannan ahalin shirki din, ma'abuta shirka na kowane ɓangare, da layin mazan da layin matan, ya ɗuna ilan nari, Allah ya ce suna kiran mutane zuwa ga shiga wuta ne kawai. Bidu'aihim, saboda kiransu, ilal amali, zuwa ga aiki, almujibi laha, wanda zai wajabta wa mutum shiga wuta ɗin. Falata taliku, saboda haka baya ɗamfaruwa manaki hatuhum, ma'ana aurensu. Walau shi kuma Allah yad'u, yana kiran maza musulmai, mata musulmai, a lisanin rusulihi, bisa harshen manzanninsa, ila jannatu, zuwa ga aljanna. Kafurai suna kiran mutane zuwa ga wuta, Allah kuma ta harshen yan aikansa yana kira zuwa ga aljanna, wal magfirati, kuma da yi wa al'ummar gafara, al'amali, saboda aikata aiki, almujibi lahuma, wanda zai wajabtar da shiga aljanna da yin gafara, bi iznihi, da izinin Allah, bi iradatihi, da nufinsa. Fatajibu ijabatuhu, to ya wajaba a amsa kiran Allah, Bi tazwiji awliyaihi, da auren irin wanda Allah yake so a aura. Wa yubayyinu ayati, Allah yana bayyana ayoyinsa, linnasi, ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, ko mutane za su zama masu tunani, yatta'izuna, ma'ana su wa'azaita da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wannan aya ita ma hukunci ne nata na daban. Allah sababu nuzul hadhihi aya, dalilin saukar wannan aya, kanu mutane sun kasance iza hadatul mar'ati, idan mace tana al'ada, jinin al'ada, ya atazilunaha, mutane suna tuɓuwa daga mu'amala da ita, ko kuma yukhrijunaha min albaiti, mazan ma su kore ta daga cikin ɗakin, ce ki bar mun ɗaki na kin gama wannan jinin. Al'adar mutane kenan. Ko kai ka bat mata ɗakin, ko kai ka fitar da ita a ɗakin, ɗayan biyu haka ake aikata musu da. Ko kai ka fita ka batta ta gama zamanta har he ta gama ka dawo, ko kai ka fitar da ita he ta gama ta dawo. Wa ba'duhum, shashin wasu mutanen kuma, la yastanibul mar'ati, ba sa nisantar matan, ba sa aikata ɗaya daga cikin biyun nan. Waqtu haida, a lokacin hailarta. Fasa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to he al'umma ta tambayi annabi, to shin in mace tana haila kan ya za a yi da ita ne? To he Allah ya ba manzon Allah amsa akan ya ba wa al'ummar musulmi. Allah ya ce to wa yasalunaka, za su tambaye ka, anil mahidi, akan mace mai haila. Alhaidu, ko shi hailar kanta, au makanahu, ko wajen da hailar take fita, to shine anil mahidi. Anil mahidi, ko ya ɗau gaban mace ko ya ɗau jinin, to shine abin yake nuna. Maza yub'al bin nisa'i fi, me za a aikata da mace in tana cikin wannan jinin, ya za a yi, ake tambayan annabi. Alhaidu aw makanahu, ma za ya bin nisa'i fi, me za a aikata da mace tana cikin wannan hali na al'ada? Sai Allah ce ka gaya musu, qul huwa, shi wannan al'adar, alhaidu, ita hailar, azan, ka gaya musu najasa ce, ƙazrun, datti ne, au mahalluhu, ko wajen fitan jinin, a lokacin da jinin yake fita to wajen kazanta ne. Ɗayan biyu, jinin ƙazanta ne ko inda jinin yake fita ƙazanta ne. Allah ce abin da za su fa'ata zilun nisa'a, maza su maza su toɓuwa mata. Toɓuwa a nan ai itraku waɗa a hunna, lokacin da mace take al'ada kar miji ya yadda ya sadu da ita, shine fa'ata zilun nisa'a. A lokacin al'adar nan fa'ata zilun nisa'a, maza su toɓuwa mata, shine itraku waɗa a hunna, maza su bar kusantar iyalansu a wannan lokacin. Fil mahidi, cikin lokacin haila, ai waqtuhu, lokacin fitan jinin, au makanahu, ko wajen fitan jinin. Wala taqrabuhunna, Allah ce kai kar ku yadda ku kusance su, bil jima'i, da saduwa, hatta ya kurna, har sai sun tsarkaka. Saboda akwai jinyoyi da yake fita a jikinsu ta wannan jinin. Shi da Allah ya ce kar a yadda, shi ya san me yake fitarwa a jikinsu ta cikin wannan jinin. To idan mutum ya kai kansa zai ɗau jinyar da za a rasa maganinta gaba ɗaya, a gagara gane ma me yake damunsa, kuma ba shi da lafiya, ba shi ba lafiya. Yasa Allah ya ce kar ku fara. Idan jinin ya ɗauke kafin ta yi wankan ma, Wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Nan ma kar ku yadda ku sadu da ita ya ta yi wanka. Jinin ya ɗauke, ba wai ya ɗauke baya fita, a nan ma haramun ne mijin ya kusanci iyalin har sai ta yi wanka tukuna. In ya ɗauken ma, in ba ta yi wankan ba ma haramun ne. Wannan ina tunanin ma kai kusan haka ittifaqul mazahib. Wannan masabobin guda huɗu dukkansu ba wata masaba da ta yadda cewa za a sadu da macen sai dai in bayan ta yi wanka. Yaktasilna ba da inqida'ihi, har sai sun yi wanka bayan jinin ya ɗauke. Allah ce fa'iza tadahharna, idan sun tsarkaka kuma sun yi wanka, to fa'atuhunna, ku zo wa matayenku, bil jima'i, da kusantuwa, min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Ta inda Allah ya umarce ku. Bi tajannubi, da nesantansa, fil haidi, lokacin haila, wa huwa al shine ta gaba, wala tata'adduhu, kar ku yi shishigi, ila gairihi, zuwa wani ɓangaren. Nan inda dai aka halatta muku, to ku sadu da su ta wannan ɓangaren. Inna Allah, shi Allah, yuhibbu, yana son aikata hakan, yusibu, zai ba ku lada, wa yukrimu, kuma zai girmama ku. Yana son attawabina, masu tuba, yusibu wa yukrimu, zai ba su lada, zai girmama su masu tuba, mina zunubi, daga zunubi. Wa yuhibbu, kuma yana son almutadahhirina, masu tsarki, su ne masu wannan wankan janaban, minal aqzari, ma'ana daga wannan dauɗa.
نساؤكم حرث لكم فآتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah ya ce nisa'ukum, matan naku, ko nisa, matayen naku, harsul lakum, ma'ana wajen shukar ku ne, ma'ana gona ke, ma'ana su matan wajen shukar ku ne. Sa'alur rasula sallallahu alaihi wasallam, a sahabbai sun tambayi manzan Allah an qaulil yahudu, bisa zancen da Yahudawa suke faɗa. Yaquluna, su Yahudawa suna faɗa, lil muslimina, suna gaya wa musulmai, su Yahudawa suna gaya wa al'ummar musulmai, man ata imra'atahu, duk wanda ya kusanci matarsa, fil qubul, ta gaba, min jihati dubur, amma ta baya, yatil waladu ahwala, to ɗan zai zo harare garke. Yahudawa suke gaya musu, duk wanda ya sadu da matarsa ta baya, to ɗan da za a haifa in ciki ya shiga, to ɗan idansa zai zama harare garke. Wayati ahmaka, bayan harare garke ne, ɗan kuma zai zo wawa ne cikakke. To da Yahudawa suka gaya wa musulmai wannan, to shine musulman suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasa'alur rasul sallallahu alaihi wasallam an zalika. To shine sahabbai suka tambayi manzon Allah. Faqala, annabi ya ce, Allah ya ce, nisa'ukum, matan naku, azwajukum, matayen naku, harsul lakum, ma'ana wajen shukar ku ne, mahallu zar'ikum, bigiran yin shukar ku ne, faƙat, iyaka. Li'anna mahallin zar'i waladi, wajen shuka ɗa ne. Fatu harsakum, ku zo gonayenku, mahalluhu, bigiransa, wa huwal qubul, shine gaba, anna shi'tum, duk ta yanda kuka yi, in dai gaban ne, to wannan babu kuskure a ciki. Kaifa shi'tum, duk ta yanda kuka so kusantar iyalanku, min ƙiyamin, a tsaye ne, au qu'udin, a zaune ne, war ija'in, a kwance ne, wa iqbalin, ta gaba ne, wa idbarin, ta baya ne. Kullu haza raddun liqawli yahud. Duka musulunci ya faɗi wannan ne dan a ƙaryata Yahudawa a cikin maganarsu. Man ata imra'atahu, wanda ya zo wa matarsa, fi qubulha, ta gabanta, min jihati duburha, ta bayanta, ja alwaladu ahwala, Ɗan zai zo harari garke, wannan ƙarya ne. Amma wa kaifiyatu sunnati, dai a nan bayan ya gama amsa wancan, wa kaifiyatu sunnati, amma yanda ake so a sunna, an tarji almar'atu ala zahariha, mata ta kwanta akan bayanta ta kalli sama, wa yati harrajulu, mijinta ya zo mata, min a'laha, ta sama da ita, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kamar yadda annabi yake aikata. Wannan shine sunna. Amma duk yanda aka yi ba a saba karantarwa ba, kuma babu wani haifan ɗa harari garke ko haifan ɗawawa, duk wannan ba shi da alaƙa ba. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunan al'amalu salih, shine aiki kyakkyawa, ka tasmiyyati, kamar yin bismillah inda jima'i, yayin kusantar iyali. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytan ma razaqna. Ma'ana mutum ya faɗi wannan kalma da sunan Allah mai rahama mai jin kai: ya Ubangiji, ka nesantar da ni daga shaiɗan, ka nesantar da shaiɗan daga abun da za ka arzikanta ni da shi. Man ƙala haza, duk wanda ya faɗi wannan kalmar inda jima'i, yayin kusantar iyalinsa, in ƙaddara Allah walada, idan Allah ya ƙaddara aihuwa a wannan saduwar, ya kunu mahfuzan mina shaiɗan, ɗan zai samu kariya daga shaiɗan. Wa yuktab, kuma za a rubuta, liwalidihi, ga shi ma'aifan, bi adad anfasihi, adadin numfashin ɗan, kullu nafasin, dukkan numfashinsa, hasanatan, za a rubuta masa kyakkyawa. Ɗan in an haife shi, duk numfashinsa ɗaya za a rubuta wa uban lada ɗaya, duk numfashi ɗaya lada ɗaya, har ɗan ya gama rayuwarsa, abin da za a ba wa uban kenan. Idan uban ya faɗi wannan addu'ar yayin kusantar, kuma Allah ya ƙaddara ɗa a wannan saduwar, to duk numfashi ɗaya na ɗan, uban yana da lada kyakkyawa. Wal hasanatu, shi fa kyakkyawa a wajen Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Ma'ana shi lada a wajen Allah da kaji in kai abu ɗaya Allah zai baka 10, to ƙwaya ɗaya kuɗin duniya da kadarar bara ta saye shi, shine ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Fal haza, saboda hakan ne kala ya ce wa qaddimu li anfusikum. Bayan Allah ya faɗi yanda za a yi, to ku gabatar wa kawunan ku al'amala salihi, aiki kyakkyawa, wa huwa tasmiyatu inda jima'i, shine wannan bismillah da addu'a din. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, fi amrihi, cikin bin umarninsa, wa nahyihi, da kuma cikin rashin ƙetare iyaka, shine hanansa. Walamu, ku sani, annakum, cewa ku, mulaquhu, ma'ana bayi za su sadu da Allah, bil basi, an yi tashin kiyama, fa yujazikum bi amalikum, kuma Allah zai saka wa bayi gaba ɗaya da irin ayyukansu. Wa bashirul mu'minina, amma a ƙarshe Allah ya ce muna yi wa mu'minai albishir, allazina taqaw, su ne wanda suka ji tsoron Allah, bashirhum bil jannati, to annabi ya musu albishir da cewa za su samu aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah ya ce wala taj'alullaha, kar ku sanya Ubangiji, alhalafu billahi, kar ku sanya rantsuwa da Allah, urdatan, ma'ana ya zama muku illa, mani'atan, ta zama abun da za ta hana ku da aimanikum, ga rantsuwarku, an tabarru, ma'ana ku aikata biyayya. Kar ku dogara da rantsuwa ku ki aikata alkhairi. Kar ku dogara da rantsuwa ku ki biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai Allah tabarru, ta hana ku yin biyayya ga Allah. Allah ya ce wa tattaku, ku ji tsoro. Kana Halafa wahidu, ya kasance wani mutum ya yi rantsuwa, Allah ya fa'ala, cewa ba zai aikata wani abu ba. Wa ba da zalika, bayan nan, lamma arada al'auda, yayin da ya nufin zai koma zuwa ga aikin da ya ce ba zai aikata ba, ila ma kana yaf'alu, zuwa akan abin da ya kasance yake aikatawa. Ƙala, ya ce, mana anil halaf, ai ba dan na rantse ba, to da na ci gaba da yin kaza, kuma kaza ɗin aikin kirki kuma biyayya ne. To he ya fake da cewa ya rantse, tunda ya rantse to yanzu ba zai aikata ba ke. Ai anni halaftu billahi, ni na yi rantsuwa da Allah. Fa nazarat hazil aya, to shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ce la taj'alul halafa illata, kar ku sanya rantsuwa ta zama muku illa, tamna'ukum, ta hana ku, min an taf'alul birra, aikata biyayya, kar ku yarda. Wa tuslihu bainan nas, ku kyautata tsakanin mutane. Wallahu, shi Allah, sami'un, mai ji ne, bi aqwalikum, ga zantukan, alimun, kuma shi Allah masani ne, bi ahwalikum, ma'ana da irin halayenku. La yuwakizukum Allah, shi Allah ba zai kama mutane ba, billagaw, da wasa, fi aymanikum, a cikin rantsuwar. In ta wasa ne to babu ruwan Allah da ita. Wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisan, shine abin da harci kafin ka ankara kafurta, kawai bakinka ya zarce har ka ce wallahi. To wannan, walakin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuwakizukumullahu bil lagawi fi aymanikum, irin wannan rantsuwar da ta riga ta furtu a harci, to Allah ba zai kama mutane da wannan rantsuwar. Wa huwa, shine ma yasbiqu ilayhi lisan, abin da harshe yayi rigaye zuwa gare shi, min gairi qasdin, ba tare da kayi nufi ba, inda Shafi'iya. Wannan shine fahimtar Imamu Shafi'i, ma'ana shine abin da masabar Imamu Shafi'i suka tafi akai. Ko da ka rantsu, in dai ba kayi nufin rantsuwar ba ne, kawai harcenka ne ya riga ya furta, to baka da matsala, wannan baka da laifi. Wannan shine abin da Imamu Shafi'i suka tafi akai, cewa la, kalmar la, wallahi da bale da wallahi, wannan shi inda malikiya, abin da aka tafi a masabin mu na Imamu Shafi'i, Imamu Malik. Man tayaqqana bi shay'in, wanda ya haƙiƙance akan wani abu, ya san wajen, ya san abun, ya ga abun, ya san yanda abun yake, he ya rantsu ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, kaza ɗin nan yana waje kaza, bai san bayan tafiyarsa an shigar da shi gida, bayan barin ka an shigar da shi gida, ka yi rantsuwa, sai aka zo ba a samu. To kai wancan yaƙina na ganin da kai a kansa karansa, saboda haka ba komai. Saboda haka ba komai akan yaƙini kai. Ko kuma abu ne za a iya raba shi biyu, kai kayi rantsuwa akan guda ne, don haka ka bashi guda ne, haka ka bashi. To bayan ka tafi baka san matsala ta tashi, an zo an ɗebi wani abu daga cikin wannan abu, wancan da ya zo ya samu rabi ne, ya koma ya ce wani ai rantsuwan nan taka ta ƙarya ce, ai na je na samu wannan abu rabi ne. Ya ce a'a, Allah ya cikakke ne. To wannan rantsuwar ba ku bara a kama ka akan ta. To shine wa indal malikiyati, abin da aka tafi a masabin Imam Malik, man tayaqqana bi shay'in, duk wanda ya yaqini akan abu, fa aksama alai, yayi rantsuwa akan abun, fa bana kilafu, he sabanin abun ya bayyana, wannan ba shi da laifi ba. Walakin he dai shi Allah yuwakizu, yana kama mutane ne bima kasabar qulubukum, da abun da zukatanku suka yi kudurinsa, qasadtahu, qasadatahu, tai nufinsa, min al-ayman, da karantsuwa, idza hanistum, ma'ana idan kun gajiya. To wallahu, shi Allah, gafurun, Mai gafara ne lima kana, ga abin da ya kasance minan lagawi na wasa din, halimun, kuma shi Allah mai haƙuri ne, bitakirul uqubati, ma'ana da jinkirta azaba an mustahiqi daga wanda ya cancanci a masa, kuma Allah ya jira cewa ba zai masa yanzu ba. Misali yanzu kamar mutane suna nan suna sako, ga kafurai nan suna tabota rana, Allah zai sa su autar fa, amma ya ba su yanzu suna ta. To haƙurin Allah ne ya sa tun yanzu bai kama su. Da ɗan adam ne ake masa irin wannan abubuwa, a je a kulle su, a je a yi kaza. To shi Allah yana duk ka gama iya abubuwan ka za ka iso. Shi Allah babu jinkiri a wajensa, za a iso. Lillazina, wannan ma wani hukunci ne daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillazina yuluna min nisa'i, kaga mutanen da suke wahalar da matansu, mazajen da suke wahalar da matansu, ya halifuna, suna rantsuwa, Allah yujami'uhunna, mutum ya rantse ya ci wallahi ya rantse da Allah ba zai kusaci matarsa saboda ta ɓata mara rai, ko ta gaya masa wata baƙar magana, ko ta zuba mar wani walaƙanci, ya ji ma gaba ɗaya ya fita a hayyacin, zai ce na rantse da Allah wala baran ƙara sauraron ki ba. Ana yi, shi yasa Allah ya faɗa lillazina yuquluna, Allah ya ce mutanen da suke wahalar da iyalansu, tarabbusu arba'ata ashhurin, su zama wata 4, wata 4, kwana 120 kenan, wata 4 intizara. To ana saurara musu, ana saurara musu arba'ata ashurin har zuwa tsawon wata 4. Wannan rantsuwar taka ba ka rantse ba, to an baka wata duka kana cikin wannan. Fa in fa'u, idan sun cika wannan wata hudun, aradun ruju'a ila jima'i, suka yi nufin dawowa zuwa ga saduwar, badal yamini, bayan rantsuwar da suka yi, sai su yi kafara. Fa inna Allah, shi Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Gafurun ɗin nan da ya faɗa, lahum ma'atu min ad-dararil mar'ati, ai wata hudun sun cuci matar. Wata hudun da aka yi, shi mijin ya cuci matar, to shi Allahn gafurin ya yafe masa. Kuma bil rahimun, kuma mai jin kai ne, bil halfi, ma'ana yanzu tun da ya dawo to Allah ya ji kansa. Rahimun bihim iza aradul auda, idan ya yi nufin dawowa, ya atuna bil kafarati faqat, kafara ta rantsuwa, ya azumi uku, ya azumi guda uku, shikenan he dawo. To Allah ya gafarta masa, ya ji kansa faqat iyaka. Fata hillu lahu, he ta halatta a gare shi a zuwa cikin ma'ana mata ya. Man aqsama, wanda kuma ya rantsuwa, annahu, cewa la yujami'u imra'atuhu muddatu dunya, shi har duniya ta tashi ma shi ba zai karasa. Yace har duniya ma ta tashi gaba ɗaya shi ba ruwansa, ba zai ƙara ba. To shi ma wanda ya wannan, yuqaf arba'ata ashurin, za a tsayar da shi wata 4, za a tsayar da shi wata 4. Ba da arba'ata ashurin, bayan wata 4 ya cika, in ma an yi kaffira an yamini, yayi azumi uku ko ya ciyar da miskinai 10 akan kafararsa ya dawo, wa in ma an talaka alaihi imra'atu haza, ko kuma ya saki mata. Shine kawai abin da za a masa. Bayan wata 4 ya cika, ko ka yi kafara ka koma wa matarka, ko kuma ka sake ta. Shine abin da za a yi. Fi jami'i anwa'il halfi, shine abin da yake cikin baki ɗayan dukkan rantsuwa. Wal ashaddiyatu allati yaqulu hal fuqaha'u, amma tsananin da malaman fiqh suka faɗa a cikin wannan hukuncin, ana ma arabta shi ya ce ni ban sani. Watan abin da yake wajen bai kawo shi ba.
Idan aka yi wata hudun in ya cika, in ba ka yi magana ba, wai ta saku ne. Yawa, kawai ta saku. In aka ba ka yi magana ba, kawai ta saku. Shine ya ce wannan tsananin ban san dalilinsu a kan wannan, amma dai kawai a tsaya kawai in wata hudun ya yi, ya yi kafara ya dawo. In ba zai dawo ba kuma ya rubuta ya saki. Amma cewa kawai ta saku ba ka saken ba, wannan akwai tsanani a ciki. Laisa fil kitabi wala fi sunnati. Wannan maganar tasu ba ta Qur'ani, ba ta hadisin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ka
A akan kalmar tambaya na farko, yana tambaya akan mutum ne wanda idan ya zauna a cikin azumi ba shi da aiki sai ƙarya da kuma yi mutane ƙazafi, menene hukuncinsa?
To shi ya faɗa haka yake yi, ko mutanen da suke zaune da shi ne suka tambaya? Shi dai azumi, abun da ake nufi da azumi, ka yi kama da abu biyu. Wanda ya kawo ƙur'ani shi ne mala'ika Jibril. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shi da ya kawo ƙur'anin baya ci, baya sha, baya sha'awa. To da ranan ka yi siffantu da wanda ya kawo ƙur'ani, ka siffantu kuma da wanda aka kawo ƙur'ani, shine manzo Allah. Karatun ƙur'ani, tasbihi, na fulfuli, shine kawai azumi. Wannan kawai shine azumi. Siffantuwa da wannan halitta biyu shine azumi. Manzo Allah ya ce laisa sawm an tarkil akl wa sharab walakinahu an lagaw wa rafas. Azumi ba ka kici ka kisha ba ne, ka nesanci munanan maganganu da alfasha. Duk wanda yake alfasha da munanan maganganu, wannan ba shi da komai a azuminsa sai dai yunwa da kishirwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai shi ya tambaya ko tambaya masa aka yi? Kaga in tambaya masa aka yi, su ma masu gulman.
Allah saka da alheri. Mai tambaya na gaba yana tambaya akan mutum ne yana da hali kuma yana so ya taimaki ɗan uwansa, amma kuma sai iyayensa suna masa bashi zaɓi ya taimaki suwa ne, kar ya taimaki suwa ne. A shi kuma sai yake taimakon wanda aka ce kar ya taimakan a ɓoye. Idan ya yi hakan ba matsala?
Daidai daidai, su ɗin a wajen ai ba su bi shari'a ba, tunda su suna da interest, suna da wani abu a zuciya na ƙaiƙayi ga wa'ancan, kuma duk suna da haƙƙi a kansa. To saboda haka, saboda ya zauna lafiya da iyayen, ba su ji ya taimake su ba, shi da su ya ba su, ya ce su yi shiru kawai. Babu laifi ya haka.
A mai tambaya na gaba yana tambaya akan, tana tambaya ne akan wadda mijinta bai fidda kai a koyaushe kowace shekara. To idan ita tana da hali za ta iya fitarwa tare da 'ya'yanta?
A shi ɗin talauci ne ya hana shi, ko kuma dai kawai baya bin shari'a ne? Kaga in baya bi ne, ta cire wa kan nata, ba laifi. Amma shi dai shi ne cire mata da 'ya'yansa yake kansa. Misali, da itan daman da matarka da 'ya'yanka ƙanana da bayin da suke ƙarƙashinka da hadiman da suke maka hidima a ƙarƙashinka, to cire musu duk yana kanka. To idan ta ji tsoro cewa shi ya gina kansa baya jin tsoron Allah a wannan ɓangaren, cewa ba zai cire ba, to tana cirewa kan nata, amma 'ya'yanta ba ya ta cire musu, ta bar su da shi kawai.
A wannan kuma tana ta kan wanda shi rashin hali ya sa bai fitar ba shekara da ta gabata. Wannan shekara kuma yana da shin cire hali da ta gabata cire ko kuma iya nan yayi?
Ana bin sa hana bara, duka zai haɗa ya biya su.
A wannan kuma ƙasar magana mata ne tana da juna biyu amma kuma jini yana zuwa mata, yaya azumin ta yake?
A in jini yana zuwa ba magana azumi, ba magana azumi.
Wannan kuma takan je gari ne domin karɓo magani, in ta shiga kuma sai take ɗan saro kaya Tana sayarwa saboda yanayin. To idan hakan ta yi hakan babu laifi?
Akwai laifi, akwai laifi. Ai su ya cewa aka yi wa karna fi buyutikunna, ma'ana ku zauna a gidajen ku. Wannan halin fa da ake ciki fa, mutane ba su da wannan tafiye-tafiye da kake ga mata suna yi da ɗan sare-sare da zuwa ɗan cefane-cefanen nan, duk jama'a ba su da maganar da suka isa su faɗa wa Allah. Tun da aka saukar da wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, akwai ɗaya daga cikin matan Annabi ta ce ko aikin hajji ba za ta ƙara zuwa. Ba maganar sayayya ba, aikin hajji da umara ba ta ƙara zuwa. Sai dai aka kai ta kabarin ta.
Wannan mai tambaya tana tambaya akan matar da take haihuwa, akalla ta haifi mata sun kai biyar, duka haihuwar mata ne. To a yayin da ta zo na shidan ma, ita ma mata mace ce. Sai mai gidanta yake cewa shi ko dabba ce in ya saye ta take haihuwa, yawan haihuwar mata zai rabu da ita, balle kuma matarsa. Idan hakan ya mata ciwo ta ce ya sake ta, ba ta yi laifi ba?
Watan kar ta ce ya sake ta, shi dai idan ya gaji da zama da ita ya sallame ta, amma itan kar ta faɗa. Kuma wannan maganar da yake faɗa sufa ce ta jahilci. Akwai wani daga cikin sarakunan da suka gabata, matarsa duk haihuwar da take mace take haifa. He wani ciki da ta yi ya ce wallahi in dai ta haifi mace yanzu zai kashe ta. He tana addu'a Allah ya sa yanzu kan ta haifi namiji. Da tashi haihuwa he ta haifi wata jaka haka. Da aka buɗe jakar aka samu ‘ya'ya ne maza ƙwaya 50 a cikinsu, kuma duk Allah ya raya su. Duk Allah ya raya su. Wannan ba laifinta ba ne. Allah ne yake ba shi wannan ‘ya'yan da Allah yake ba da matar yake. Magana ce ta jahilci, bai kamata musulmi mai imani yana faɗan irin wannan magana ba, kuskure.
Da ƙarshe wannan tana tambaya akan matar da tsohuwa ce kuma ba lafiya. Idan ana fitar mata da mudunabi a azumi, shin wanda aka fitar za ta iya ba wa ‘yarta da take gidan aure?
Ita ya?
Eh.
A namiji za a je amma ita matar ai riƙe ta aka. Ita matar ai riƙe ta aka. Amma yanda ko miskini aka ce a ba. Ita matar ai matar aure ce, ita ciyar da ita ake. Me nema za a kai wa abinci, ba wacce ake nemowa ake kawo.
A garin magana ƙara tambaya nan, za ta iya ba wa mijin ‘yarta ta?
Na za a iya bashi ma.
Allah ya saka.
Allah ya gafarta mana. A nafilar da ake buƙata a daren.